Murja ta kayar da hukumar Hisba a kotu. An fara tafka shari'a a kan badakalar da ake zargin kwamishina. An fara tafka shari'a a kotu, an yi zaman farko a kan badakala ko kuma aika-aikar da ake zargin kwamishinan Jigawa ya aikata tare da shi da matar aure. Wato dai magana ce ta zargin aikata iskanci da ashararanci kuma da matar aure. Shi dai wannan zargi da ake wa kwamishina a jihar Jigawa mai suna Ɗanladi Sankara, ko da ma a ce ba da matar aure ake zargin ya aikata wannan aika-aika ba, da budurwa ne, duk da haka dai babbar magana ce. Ko ma bazawara ce ake zargin ya aikata wannan aika-aika da ita, to duk da haka fa zargin ba ƙarami ba ne, babba ne sosai, ko kuma a ce gundume ne. Domin kuwa shi wannan mummunan ɗanyen aikin da ake zargin kwamishinan Jigawan ya aikata, ko ma da wace ce mutum ya aikata shi, to tabbas ya aikata babban laifi har a gurin Allah. Kusan dai wannan labarin ba sabo ba ne na abin da ya faru da kwamishinan Jigawa da matar aure, wanda mijin matar shine da kansa ya shigar da ƙara a hukumar Hisba da ke jihar Kano. Su kuma Hisba suka yi tara-tara da dabaru da hikimomi suka samu suka yi ram da wanda ake zargin, wato Ɗanladi Sankara. Yanzu dai a taƙaice an shiga kotu, an yi zama na farko, an kuma fara tafka shari'a akan wannan al'amari. Domin kuwa tuni gwamnan jihar Jigawa ya riga ya sauke wannan kwamishina daga mukaminsa na kwamishina har sai an kammala bincike an kuma kammala shari'a, sannan kuma an tantance wane ne yake da gaskiya tsakanin shi kwamishinan da kuma wancan mijin matar wanda ya shigar da ƙarar. Sai dai lauyan kwamishinan ya dage akan cewa ba fa yanda za a yi wannan kwamishina ya aikata wannan aiki da ake zarginsa. Ga kuma dai yanda lauyan yake ƙoƙarin saka soso da sabulu ya wanke kwamishinan tas a wata 'yar tattaunawarsu da DW Hausa.
A barista AU Haji, wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan shari'a da aka fara gudanarwa a Talatar nan?
Wannan da'awa ce, kuma da'awa duk wanda ya yadda ya yi ta, to alal aƙalli doka ta ɓangarori biyu, dokan mu ta addinin musulunci da kuma doka ta ɓangaren bature, ta wajabta masa tabbatar da wannan tuhuma da ya kawo. So sunansa tuhuma. Na farko zan so a ɗabi'ance mu yi magana ɗin cewa wannan abin da suke da'awa a kai, sun ce sun kama shi da wata a kango. Na farko ya kamata ka san wani irin mutum ne, wani irin mutum ne shi, kuma mutum ne da in har zai irin wannan mu'amalan zai je kango ne, ko zai ma yana da kuɗin da zai bar ƙasan. Ɗan siyasa ne babba, babban ɗan kasuwa ne wanda ya fito daga babban gida, wanda ya samu tarbiyya na addinin musulunci, ya samu kuma tarbiyya na al'ada. Wato ina son in ce mutum ne wanda yake da dukkanin ɓangarori da ɗan adam za ka kalle shi a matsayin kammalallen mutum. So wannan da'awan da aka yi, a duniyar siyasa muke a yau. Duniyar siyasa kuma babu abin da ba a iya yi ta hanyar ko da ƙirƙirar labarin ne don wani manufa. So da'awar da ake yi a kan shi client ɗinmu ya inkarta wannan, kuma ya jefa ainihin bodin, wato haƙƙin tabbatar da wannan da'awar ga su wanda suke tuhuma ɗin. In ka ce ka kama, kalma ce mai harshen damo. A Hausa idan ka ce na kama wane da wance, abin da zihin kwakwalwar mutane fi tafiya kan shi ne na kama wane yana mu'amala da wance. Su za su iya wannan bayanin su ce sun kama shi da wannan yanayin, in ma kama wanne suka yi. Sannan kuma abin da suka yi da'awa a kotu, da'awan kotu da abin da hukumar Hisba take faɗa ya sha bamban. Abin da kotu suka zo kotu suna faɗa, shi mijin ita matan abin da yake faɗa a kotu daban, abin da Hisba take faɗa a kafafen sada zumunta daban. Wanda mijin matan shi ya kai ƙara kotu, ba hukumar Hisba ba. Domin abin da muke ta kalubalanta ko da yaushe shine akai, tunda doka ake magana ake bi. To idan ka kalli tun daga 2003 dokan da ta kafa Hisba da kwaskwarimomi da aka yi mata har zuwa 2007, babu sashi kwara ɗaya da ya bama hukumar Hisba iko na kama mutum ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu ko bincike a kansa. Functions ɗin Hisba yana nan a cikin dokansu yadda doka ta faɗa. So Hisba ba ta da iko, ba ta da power ta kowane fuska in ka kalli dokokinta gaba ɗaya, ta kama mutum ta ce za ta gurfanar da shi. An karanta da'awa, na miji ya karanta da'awarsa ta bakin lauyansa kamar yadda kuka sani. Kuma da'awar da suke yi suna magana akan suna zargin akwai hulɗa na wanda tunda ba muharraminta ba ne, ba kuma su da alaka, to wannan hulɗoɗin da suke yi suna ganin akwai Yana ganin akwai transfer na kuɗi da ke kai komo tsakaninsu, suna son ko ta bincika ta ga meye wannan da sauransu. Wanda mun musa cewa akwai hulɗa na wanda ta sauka akan doron doka tsakanin shi client ɗinmu da ita matar da ake magana Taslim. Yawwa, babu wani mu'amala wanda yake ta ya sauka a doron doka tsakaninsu. Kuma akwai ƙari da lauyan ita kanta Taslim ɗin ya yi a gaban kotu, wanda kuma na san kun sani, 'yar kasuwa ce, tana da kuma babban restaurant da take hudodin kasuwanci. Client ɗinmu a matsayinsa na ɗan kasuwa, na biyu a matsayinsa na ɗan siyasa, mutum ne mai mu'amaloli da jama'a. Kuma a wancan businesses da ake yi yau, dan kaga in dai ka yadda ka bar matanka ta kasuwanci, to idan kaga kuɗi sun shiga account ɗinta, to ya kamata ne ka kaddara cewa wannan kuɗin ya shiga ne albarkacin kasuwanci. In ko baka yarda da mata ba, to tun farko ma bai kamata ma ka zauna da ita ba. To ko tunda tana kasuwanci, ka tabbatar da dole kasuwancin nan yanzu duniyan da muke tafiya digital abin nan ne.
Lokacin da hukumar Hisba tare da mijin matar suka kama wanda ake zargin, an ce sun kama su ne da misalin ƙarfe 10 dare a mahallin kuma shi kwamishinan, a wani gidansa da ya gina wanda wasu ke cewa guest house ne, wato gidan saukar baƙi. To don haka dai lauyan kwamishinan a nan ma ya ƙoƙarin saka soso da sabulu ya wanke wannan maganar ta cewa an kama su ne da ƙarfe 10 na dare. Ga abin da lauyan ya ce.
To kuma bayan an
Amma barista, magana ƙarfe 10 dare da ake yi, da gaske ƙarfe 10 daren ne ko kuwa dai wani lokaci ne na daban?
A'a, ba gaskiya ba ne ba. Kotu ta riga ta tura maganan zuwa bincike wurin AIG Zone 1. So ba ma son mu buɗe dukkanin bayananmu a nan saboda kada mu yi riga malam masallaci. Magana ta tashi gaban Hisba. Yanzu 'yan sanda ne ke da iko na bincike. Kamar yadda muka ce, mu mun fi zaƙuwa akan ma a yi binciken, domin an riga an taɓa kima da daraja na client ɗinmu a idon duniya. Yawwa, amma bincike, duk binciken da za a yi, muna kiran akan a yi bincike ne yadda doro na doka da adalci ya sharɗanta. Muna kuma da imani.
Barista, ku da waɗannan hujjoji kuka dogara kuke ganin cewa watakila kuna iya yin nasara kan wannan ƙara da ke gaban kotu?
Yawa, wannan a jumla ɗaya zan iya gaya maka, duk wanda ka je ce a yi wasan jifa ya san abin da ya taka. So muna da imani, in na san ban yi komai ba na laifi, ai ba zan ce a je a bincika ba. Mu muka ƙarfafa cewa roƙon a tura wurin 'yan sanda su bincike, mu muka ƙarfafi wannan roƙon 100%, domin mu muna ganin an riga an yi ma client ɗin hukunci ma a social media da cikin al'umma, wanda kuma wannan muna kallon sa a matsayin hanyar kawai da zai iya warware wannan shine binciken. Binciken idan aka yi shi akan doron da zai zama akwai insafi da adalci a ciki, to shine za a isa ga abin da ake so, kuma gaskiya za ta yi halinta.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Murja ta yi nasara, ko kuma a ce ta kayar da hukumar Hisba a kotu. Idan za ku iya tunawa, a baya an sha dambarwa da hatsaniya tsakanin Murja da hukumar Hisba, a sakamakon yadda Murjan take aikata abubuwan baɗala da asha da iskanci a kafafen sadarwa na zamani, musamman ma TikTok. Wanda a ƙarshe Murjan ta maka Hisba a kotu akan cewa Hisban ta takura mata, ta hana ta rawar gaban hantsi. To yanzu dai a ƙarshen ƙarshe, tun a wancan lokacin ba a kai ga yanke hukunci ba a kotun sai a wannan lokacin, inda Murjan ta kayar da Hisba, wato ta yi nasara a kotun. Kotun mai lamba 11 da ke zamanta akan titin Miller Road da ke jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Justice Nasiru Saminu, ta ce kwata-kwata Hisba ba ta da hurumi na kama wani ko kuma gurfanar da wani a gaban kotu. Haka zalika Hisba ba ta da hurumi ko kuma ikon bincikar wani. Mai shari'a Justice Nasiru Saminu da ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake yanke hukunci kan ƙarar da Murja ta shigar na hukumar Hisba, wanda ba iya Hisba Murjan ta shigar ƙara ba, har da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da asibitin Dawanau da kuma alƙalin kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a unguwar Kwana Huɗu da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Murja dai ta shigar da ƙarar ne ta hannun lauyoyinta Barista Aliyu Usman Hajji da Barista Saddam Musa, wanda a lokacin zaman kotun alƙalin ya ce aikin Hisba shine wa'azi da gyara, amma Hisba ba ta da hurumin kama kowa ko kuma gurfanar da kowa. Don haka dai kotun ta yi watsi da gurfanarwar da Hisba ta yi wa Murja, inda kotun ta ce wayar hannu ta Murja da aka karɓe mata a hukumar Hisba da katinta na cirar kuɗi wato ATM gaba ɗaya a tattara a bata kayanta.
Sai dai amma kotun ta umarci Murja ta biya asibitin Dawanau da 'yan sanda tare kuɗi kowannensu naira 200,000 sakamakon yadda ta kasa fito da laifin da suka yi mata a gaban kotun. Sai kuma daga ƙarshe kotun ta umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano akan cewa ya kama Murja a duk inda ta shiga duk lokacin da ta yi wani abu da ya saba da addini ko kuma al'ada.